Yanzu idan ke an ka riƙe wata dole sai kin aure shi, ya wani mataki za ki ɗauka?
Gaskiya sai dai in ƙara guduwa.
Sai dai ki ƙara guduwa?
Eh.
Ki je ina?
In tafi wani wurin. Shine auren dole ake so a mun, shine na gudu daga can Ondo State na zo nan.
Auren dole kamar yaya? Wani ne wanda kila baki san shi ba, ki taɓa ganin ne ba, an ka ce za a aura maki, ko kuma kin san shi so ne da ya baki?
A'a, na san shi.
To me ya faru?
Mun yi soyayya da shi tsawon shekara 10.
Tsawon shekara?
10.
10?
To shine yana nuna min wasu abubuwa kuma yanzu daga baya, saboda ya ga cewa ya kai kuɗin shi, kayan shi gidanmu. Sai in ya zo sai ya ringa nuna min wasu abubuwa da basu kamata ba. Shine ni kuma ra'ayina ya fara sauyawa a kan shi.
Irin wannan budurwa labari ne mai matuƙar ban tausayi. Kamar yadda ta bayyana mana cewa ta tsere ne daga gidan mahaifanta inda ta shigo Gusau, jihar Zamfara, inda nan ne asalin su mahaifan nata, a kan auren dole da mahaifan sun ka riƙe cewa sai sun yi mata. A zantawar da mun kai da ita, ta bayyana cewa ta kwashe kusan kimanin shekaru 10 tana soyayya tare da wannan saurayi. Sai dai daga baya ta dawo daga rakiyar soyayyar da take masa sanadiyar wasu halaye na canji da ɗaukan makainai, wanda ta ga cewa ita ba za ta iya rayuwar aure tare da shi ba. Sai dai iyayen nata sun ce a lambaran su kan ba da su ba aure tamkar an yi an gama, wanda haka ne ya sa ta tsereke zuwa Gusau, jihar Zamfara, domin ta haɗu da 'yan uwan shi mahaifin nata domin su roƙi mahaifin nata a tabbata an jaya auren wannan da an bata so, tare da tabbata an bata wanda take so yanzu a zuciyarta. Da muka tambaye ta idan ba a samu nasara ba, ba mu fata domin ganin cewa an haɗa ta da take so, ta bayyana cewa ita kan wallahi ba maganar zama gare ta, sai dai ta kwashe inata inata ta bar gari ta ƙara gaba. Wanda haka ne yasa ta kawo koke a wannan ƙungiya domin su lallashi mahaifinta tare da nuna masa illar yi mata auren dole da kuma abun da kan je ya dawo. Wanda ta mana bayanin dalla-dalla irin yadda rayuwarta take ciki a halin yanzu. Haka zalika shi ma shugaban wannan ƙungiya ya yi jawabi a kan irin matakan da za su ɗauka domin ganin cewa ba a rasa wannan yarinya ba kuma tarayyarta da mahaifanta ba ta samu matsala ba. Ga dai cikakkiyar zantawar da mun kai da ita a ofishin wannan ƙungiya da ke Gusau, jihar Zamfara.
Assalamu alaikum. Sunana Khadija Abbas.
Shekarun ki nawa?
Shekara ta 18.
A ga kikin zo a wannan ofis, daga ina kin ka zo?
Daga Ondo State.
Ondo, kudancin Najeriya. Ke 'yar kudancin Najeriya ce ko kuma?
Eh, a can dai aka haife ni, amma mahaifina asalin shi ɗan
Ɗan wace jiha ne?
Ɗan Zamfara State ne.
Mahaifiyarki ha?
Mahaifiyata 'yar Kebbi ce.
To ga kikin zo a wannan ofis, me ke tafe da kiya?
Abin da ke tafe da ni shine auren dole ake so a mun, shine na gudu daga can Ondo State na zo nan.
Auren dole kamar yaya? Wani ne wanda kila baki san shi ba, ki taɓa ganin ne ba, an ka ce za a aura maki, ko kuma kin san shi so ne da ya baki?
A'a, na san shi.
To me ya faru?
Mun yi soyayya da shi tsawon shekara 10.
Tsawon shekara?
10.
10?
To shine yana nuna min wasu abubuwa kuma yanzu daga baya, saboda ya ga cewa ya kai kuɗin shi, kayan shi gidanmu. Sai in ya zo sai ya ringa nuna min wasu abubuwa da basu kamata ba. Shine ni kuma ra'ayina ya fara sauyawa a kan shi. Sai na
Shi asali dan uwanku ne ko kuma dai unguwa guda kuke tare?
A'a, ba dan uwanmu ba ne, kawai dai haka ne, zaman gari ɗaya.
Ok, unguwa guda kuke, kusan tare kuka taso ko?
A'a, kawai dai a unguwan, a garinmu dai yake dai haka, amma muna da nisa sosai. Ya dai gani a hanya ne haka.
Ok, kuna da Ok, kin samu yin karatu?
Eh.
Bakin ina kin ka tsaya karatu, kuma yanzu ina ka karatu?
Secondary school kawai na tsaya.
Ok, bakin secondary school kin ka tsaya. To shi yanzu bayan ga shi da kin ka nuna baki so, to ko akwai wani yanzu wanda kika so daban?
Eh.
To su da kin kama iyayenki magana cewa ga yawa na baki so ne, wa kika so, ni sun ka ce maki?
Cewa suka ba su amince ba, dole dai wancan ɗin zan aura.
To sun haɗi maki dalilin da yasa sun ka ce ba su yadda ba sai wancan suka so ki aura?
Eh.
Saboda me?
Wai kada mutuncinsu ya zube.
Mutunci kamar yaya?
Cewa wai yana nema na kusan shekaru, kuma daga baya in zo in ce ba na son shi. Shi ne suka ce ba su amince ba.
Wannan shine dalilin kurum?
Eh.
To shi wanda kin haka masu kina so, sun nuna yana da wata illa ne ko kuma ya?
A'a.
To shi ya nuna shi shirye yake da aure ki, duk da wanga ya shirya komi zai a auren ki?
Eh.
To me ya ja hankalinki kin ka baro jihar Ondo kin kayo nan jihar Zamfara?
Saboda wurin yan uwan mahaifina su taimaka min, su ba shi haƙuri akan ya bar ni na auri wanda nake so.
To yanzu sun samu mai magana su yan uwan mahaifin naki?
Eh, su ma sun ƙoƙarta akan al'amarin.
To ya ce ya?
Bai amince ba.
To yanzu ke ya kika ji a rayuwarki an ka ce dole sai kin aure shi wancan wanda baki so?
Gaskiya ba zan iya auren shi ba, saboda ba da kyakkyawar fahimta ko dai irin zaman aure haka ba zan iya ba.
To kin haɗi ma mahaifanki akan irin matsalolin da kuke samu tsakaninki da shi yanzu?
A'a, ba zan iya faɗa musu ba. Kuma da na zo nan dai, da ina can dai ban faɗa musu ba, saboda ba zan iya faɗa musu ba, ina jin nauyin su. Yanzu kuma da na zo nan na faffaɗa wa 'yan uwan shi da suke nan, kuma duk sun kira shi sun faffaɗa mai gashi gashi. Ya ce wai a ƙyale ni, ƙarya nake yi.
To yanzu idan ke an ka riƙe wata dole sai kin aure shi, ya wani mataki zaki ɗauka?
Gaskiya sai dai in ƙara guduwa.
Sai dai ki ƙara guduwa?
Eh.
Ki je ina?
In tafi wani wurin.
To ga kikin zo a wannan ƙungiya, a me kike so ta maki?
So nake dan Allah ta taimaka min ta aura min wanda nake so.
To Allah sa dace.
Sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutane sun kai sani da Ɗan Sula Mastajan yau, kuma ni ne coordinator Human Rights Defenders and Advocacy Center Zamfara State Chapter, ma'ana shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya mai zaman kanta ta ƙasa amma reshen jihar Zamfara.
A mai girma ciyaman, ga wannan yarinya mai kimanin shekara 18 ta tsere ke daga kudancin Najeriya, jihar Ondo, ta zo a wannan jiha ta don tsere ke auren dole da mahaifanta sun kai yunkurin mata a can ne, hatta yunkurin cewa an ka ci za a yi auren nan tabbas sai dai ta ƙara barin gari. A ya kun ga lamarin, kuma ya za ku shiga ku hita domin ganin cewa ba ku raba ɗa da mahaifa ba, sannan kuma an sasanta an yi abin da ya dace?
To na farko dai jan hankali ne ga uwayen yara. Kusan an ce sai bango ya tsage sannan kadangare zai samu wurin shiga. Idan bango bai tsage ba, duk wanda kike so shiga wurin bangon nan ba zai iya shiga ba. Kayan ku shigo wurin nan mun yi mata interview kayan ɗaukar jawabinta, kuma na kira mahaifinta mun yi magana da shi. Kuskure da akasin da an ka samu, bai yiwuwa ga karamar yarinya a ce wai an tsayar mata da miji yau shekara 6. Sakacin daga uwayen ɗaya ne. An tsayar mata da miji shekara 6, ya ta kashe mata kuɗi, ko an ko za ta shi kai mata anko, duk abin za ta shi kai mata. Nauyin da Allah ya rataya mahaifan sun jingina gehen wani miji. Allah su ya ɗora ma, bai aza shi kan kowa ba, saboda kwaɗayi sai su aza kan wani. So kaga kuma sai sun ka saki kafa kuma ne faɗo kana ana sai mata wayoyi, manyan wayoyi.
So kaga kuskuren daga mahaifan ne. Bayan yanzu ta waye, ta girgije, ta gama karatu, sai ta samu wani wanda ta ganin wancan da ta zaɓa kan tana cikin kwali, ga wani fresh wanda shine ya kamata ya zama abokin rayuwarta. Mutane su bar tsayan maɗiyansu da miji tun suna 'yan ƙanana. Su bari in dai karatu suke, a bari su gama karatu, su gama karatunsu. In dai ba za a yanke karatun ba ne ko za a yi karatun, su ci gaba da zaman auren, a yi auren, su ci gaba da auren, suna karatun, suna auren su. Irin wannan kuskure ne kuma matsala ake samu. Bisa ga haka, insha Allahu za mu yi iya ƙoƙarin mu mu shiga mu hita, mu tabbatar da ganin cewa an yi mata abun da daidai ba wanda daidai ba, don kar ta gudu ta shiga karuwanci ko ta shiga duniya kamar yadda an ka saba. In ka tafi Kano da Kaduna da Lagos da ina tashoshin da za a gani na masu abinci duka, za ka isko mahiyancin matar da auren sun shiga bariki ne akan auren dole. Bayan Allah subhanahu wataala yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran wa quduha an-nas wal hijara, yana cewa ya ku masu imani, ku kare kawunan ku daga wutar da ke kunan mutane da duwatsu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan ɗiya ta shiga bariki ba a kare ta daga wuta ba, duk da an ce ba wa addini ma bai da ai ɗaya auren dole ba. Tana so a yi, ba ta so a bari. Ka ce sai ka yi, ta gudu, ko an ɗaura ta ta da auren tana barikanci bariki. Me amfanin ɗaura auren? Ɗaura shi bai yi rana ba, ƙara a wargaje a zaɓa mata wanda take so don kada a samu matsala. So amma alhamdulillah, ita wannan ma kusan an so samu na inda kai muna kaikai. Ita wadda ta gudo daga birnin Lagos, to Lagos da ake magana can cibiyar mu take, can uwa da uba na ofis ɗinmu suke. Ofis ɗinmu na ƙasa yana Ilan Ife, Ikeja, Lagos, yana cikin garin Tsundum. Insha Allah duwa da mun kai na tattauna tsakaninmu da uwayen yaren nan, duk da wanda zai aure ta ɗan Gusau ne, kana wancan ma da ke son ta ɗan Gusau ne. Insha Allahu za mu ga yadda ya kamata mu yi in sun ba mu haɗin kai da goyon baya, mu jaye wancan ƙorafi, mu tabbatar da ganin aura mata wanda take so, mu haɗa ta da iyayenta, a samu zaman lahiya da kwanciyar hankali, su yi mata addu'a, su nema mata sauƙi ga subhanahu wata'ala. Wannan mun shirya ka in Allah yadda.
Mutane da dama da sun su ziyarci ofishinku. Ina ofishin yake na dindindin? Sannan ina namba waya?
Ofishinmu yana Kambar Plaza, kusa da Government House, a cikin garin Gusau, titin Sokoto, ko kuma a Kambar Plaza kusa da Yar Dole inda ake sai da babura, a gaban Jari Bola, gefen asibitin Farida, ko kuma namba waya 08132494755. A ƙarshe ina ƙara godiya ga masu kallon mu na ƙasa da na jiha bisa ga gudunmuwa da suke kawo mutanen da muke neman mu gudunmuwa a jihar Zamfara. Allah ya saka muku da alheri, kuma Allah ya ƙara muna ire-irenku, kuma Allah ya tada ire-irenku a jihar Zamfara wanda za su ba mutanen da suke makwabtaka da su gudunmuwa, ba ma sai sun tsallako sun kawo mana gudunmuwa mun ba mutane. Allah ya saka muku da alheri.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.